وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, gashi Allah ta'ala ya sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis, yau 3 ga watan Zulqa'ada, wato wata na 11 kenan a cikin watannin musulunci, shekara 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma daidai 1 ga watan 5 shekara 2025 miladiya, wanda za mu tashi a darasi na 58 a wannan littafi na Nawaya da ya ƙunshi bayani akan kyautata niyya. In niyya ta yi kyawu, to al'amarin bawa ya yi kyawu. In niyya ta lalace, an yi don neman wani daga cikin bayi ya biya ka ko ya yaba maka, to Allah ta'ala baya son wannan aiki, Allah ba zai karɓa ba. Yau za mu tashi sabon darasi nawa, an ga wurin ko a shafi na 20. Niyoyi da mutum ya kama 15, kowanne kuma akwai bayani mai zaman kanshi. Ya ce inda ma azkurullaha, lokacin nake ambatan Allah, kake zikiri, ambatan nan karatun Qur'ani kake yi, a'a tasbihi kake yi, tahalili kake, kana subhanallah walhamdulillah, lokacin nake ambatan Allah ina zikiri tabaraka wa ta'ala madaukin sarki, anwi anna dhikra, zan yi niyya a raina, sai kai niyya ka kulle a ranka cewa shi zikirin nan da mutum yake yi, na farko dai nan ba na farko yake cewa ahabbul a'mali ila Allah, shine mafi soyuwar ayyuka a wurin Allah. Ambaton Allah yana ɗaya daga cikin ayyuka mafiya soyuwa a wurin Allah. Wa azkaha, yana daga cikin ayyuka da yafi tsarkaka daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na gaba, wa arfa'aha fi darajat, yana daga cikin ayyuka mafiya daraja da ɗaukaka a wurin Allah. Shi zikirin lan magana akan shi. Na farko mun ce ahabbul a'mal ila Allah, shine mafi soyuwar aiki a wurin Allah. In mutum yana yi kenan zai samu soyuwar Allah, kuma yana aiki ne tsarkakken aiki, yana aiki mai ƙololuwar daraja, shine wa arfa'aha fi darajat, yana ɗaya daga cikin ayyuka mafiya ɗaukaka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kafin mu wuce, ya kamata mu san menene zikirin ma tukuna. Yace ma'anar zikiri, zikirullah, ambaton Allah, wa huwa ya'ti fi lugha lima'anin. In muka koma harshe na Laraba, in suka ce zikirullah, me suke da zikiri din? Yana da ma'anoni masu yawa a harshen Larabci. Al'awwal, na farko, ash-shay'u yajri ala lisan, duk abin da yake gudana a harshe ana ce mai zikiri. Idan harshen kana motsi kana ambaton wani abu, to ana cewa yana zikiri a harshen Larabci. Shine ai ma yantiqu bihi, abin da kake furici da shi yake fita a harshen ka, to ambaton shi kake wannan abun. Yuqalu, ana cewa da Larabci, zakartu shay'a, na tuna da wani abu na faɗe shi, azkuruhu dhikran, na ambace shi ambatowa. Wa dhikran idza naqaqat, idza nadaqta bismihi, in aka ce yayi zikiri idan kai farici da sunan wannan abun, aw tahaddasta anhu, ko kuma ka ba da labarinsa kana magana a kansa. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga cikin da muka samu zikiri cikin suratul Maryam aya ta 2, inda Allah yake cewa zikiru rahmatu rabbika abdahu Zakariya. Zikiru, ka kalmar zikiri ta zo a cikin Alqur'ani. Zikiru rahmatu rabbika, ambatar rahamar Ubangijinka, abdahu Zakariya, bawansa Zakariya mai yawan ambaton Allah ne. Wannan ma'ana ta farko kenan zikiri, abin da ke gudana a harshe lokacin da kake tunawa kana faɗarsa. Wasani, ma'ana ta biyu, istihdaru shay fil qalb, halatto da abu a zuciyarka yana nan, kana hararo shi, kana tuna shi, shi ma ana ce mai zikiri a harshen Larabci. Diddun nisyan, shine saɓanin mantuwa, ya tuna ya manta. To kenan zikiri saɓanin mantuwa ne, ka tuna baka manta ba, baka shagala ba. Wannan ma'anoni guda biyu a harshen Larabci abin da ake magana a ma'anar zikiri kenan. To amma muka ce ma huwa zikirullahi fil Islam, me ambaton Allah a musulunci, a shari'a ta musulunci? Yace zikirullah subhanahu am, in an ce ambatan Allah fa general ne, ya ƙunshi abubuwa da dama. Yashmalu fi'lul awamir, In an ce zikiri, ambaton Allah, ya ƙunshi abubuwa da dama. Daga ciki akwai aikata umarni da Allah ta'ala ya maka. In ya ce a yi sallah, sai kai sallan nan ka tuna da umarnin Allah, shi ma zikiri ne. Wajtinabin nawahi, abin da ake ce ma zikiri kuma nesantar abin da aka hana ka. Allah ya haramta zina, ka bari, to nan ma ka yi zikiri. Banda na harshe, akwai zikiri na aiki aikace. Duk abin da Allah ya haramta ma ka bari, to ka tuna da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yashmalu tasbiha, kuma zikiri ya ƙunshi yin tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wat tahlil, zikiri ya ƙunshi la ilaha illallah, shi ma zikiri ne. Wat tahmid, da cewa alhamdulillah alhamdulillah, shi ma zikiri ne. Jaharan wa sirra, ko dai ka yi shi a bayyane ko a ɓoye, duk wannan zikiri ne, amma yin shi ma a ɓoye ya fi lada. Wa qira'atul qur'an, karatun alqur'ani shi ma zikiri ne, babban zikiri fa, domin shi kowane harafi ɗaya mutum ya karanta yana da lada 10, kamar yadda ya inganta a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la aqulu lakum alif lam mim harf, ba zan ce muku alif lam mim harafi ɗaya ba ne. Annabi ya ce walakin alifun harfun wal lamu harfun wal mimu harf. Harfa nawa kenan? Na uku. Kowane harafi ɗaya da daraja, lada a wurin Allah guda 10. In ka haɗa goma goma su uku ne zai baka 30. Balle kuma wanda ya basmala, Bismillahir rahmanir rahim, in ka irga za ga wajen harfa 19, goma goma sau 19 ne zai baka 190 go ladan za ka samu a wurin Allah. Balle ka karanta sura guda, balle ka karanta Baƙara mai ayoyi 286, ka karanta Ali Imran mai ayoyi wajen 200, ka karanta Nisa'i mai aya 175. Haka za ka dinga tafiya, lada yana ƙara ƙaruwa, matuƙar ka yi don neman yadda Allah, ba don wani ya ce ka iya karatu ba. Dan shine babban matsala. Allah ka tsare mu. Wa nahwa dhalik, malai da makamantan irin wannan, dan mu gane meye ma zikirin tukunna. Duk wayannan abubuwan fa ya ƙunshi zikiri. Tunawa da wani umarni da Allah ya maka aikata, kayi zikiri. Barin abin da Allah ya hani a kansa, shi ma kayi zikiri. Sannan ga na harshe, kana tasbihi, kana karatun alqur'ani mai girma, duk wayannan zikiri ake ce mishi a shari'a. Mimma shara'ahu Allah min al-aqwal, cikin abin da Allah ya shar'anta ya yarda a yi na zantattuka, maganganu, wal af'al, da kuma ayyuka, duk zikiri ake ce musu. Subhanallah walhamdulillah, sallah da zaka yi ta ma zikiri ce. Walaysa minhu tabl, amma ba a ce a buga ganga ba fa. Kawai ne ɗauko ganga yana buga ya ce shi ma zikiri yake, wannan bai cikin shari'a musulunci. In kana yi ma ka bari, dan kada ka yaudari kanka. Wa tasfiq, ko kuma a dinga tafi ana fito, kamar yadda a jahiliya suke. Wa ma kana salatu min albayt illa muka'an wa tasdiya. Fito ne kawai da tafi suke a Ka'aba. Don kun san a da a jahiliya wannan mushrikai suna zaga ɗakin Allah, suna fito, suna kiɗa, suna rawa. To shine wasu kuma musulmi suka ɗauka har yanzu ba su bar wannan jahiliya ba. Yana ganin addini yake, yana bugawa, ya ce shafawa yake, yana zaga cikin masallaci ana kiɗe-kiɗe. Wannan ba addini ba ne, wannan bai cikin zikiri. Haka tasfiq shi ma ana fito, ana tafi, ana rawa, wannan ba zikiri ba ne. Wa zikirin jama'i, da zikirin da ake a tattara al'umma a haɗu wuri guda, wannan ma ba zikiri ba ne, dan bai tabbata a cikin sunna ba, babu shi. Kada mu yaudari kawunan mu, ni abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah sa zama. Misali, wata rana bayan manzon Allah sama ya rasu, sahabban nan suna nan, ɗaya daga cikin su Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara mai yadda, wanda manzon Allah ya recommend shi, ya recommend shi cewa ya san alqur'ani. Har manzon Allah yake cewa man yuridu an yaqra alqur'ana raqban falyaqra'ahu ala fammi ummi abdin, yani Abdullahi ibn Mas'ud. Hadisi a cikin Bukhari, Musulma yake cewa wanda yake so ya koyi Qur'ani ɗanyensa kamar yadda Jibril ya sauko da shi, ya koyi shi a bakin Abdullahi dan Mas'ud, ya san Qur'ani. Annabi ke shaida shi ya san Qur'ani. Annabi ke kiran shi karanta mai Qur'ani cikin suratul Nisa. Annabi ya dinga kuka yana hasbuka ibn Mas'ud, ya isa, ya isa Mas'ud. Shine wata rana yana tafiya a garin Kufa, Iraki kenan. Sai ga jama'a suna zaune kawai sun kewaye suna ta zikiri na jama'a a lokaci guda, Allah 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 suna yi. Sai ya tsaya, yana tsayawa sai ya ce musu: laqad ji'tum bi bid'atin zulma wa faddaltum ashaba rasulikum ilma. Lalle kun zo da wata bid'a cikin addini. Mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya koya mana wannan ba. Kowa yana zikirin shi ne kuma ba a bayyana ba, harshen sa na motsawa, ba kuma a tare da juna ba a lokaci guda. Ko ina ku samu wannan? Kuma kuna nuna cewa wa fadaltum ashaba nabiyikum ilma, kuma kuna nuna kun fi sahabban manzon Allah sallama ilimi, dan su ba su yi ba. Ni kaina ban san wannan ba, inda Abdullahi dan Mas'ud mun zauna da manzon Allah sallama ya koyi surori ɗaya bayan ɗaya wajen 70 da ɗoriya, annabi na gaya mai yana faɗa yana riƙewa. Ayoyin surar Qur'ani, kun ga surori 114, ya koyi 70 da wajen ɗoriya da kusan tara a bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma bai san wannan ba. To ya zai zama addini? Shi yasa wallahi mu yi hatara ba, mu gaya kanmu gaskiya, wannan ba zikiri ba ne suke. Shi yasa sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Mas'ud yayi inkari, yana wannan ba sunnan annabi bace. Kun zo da bid'a dan zalunci, kuma kun fifita kanku akan sahabban musulma wani ilimi. Na wanda yake wannan suka tambaye ina ya samu, in dai sahabi baya yi, kai ina ka samu kake yi? Shi yasa ba ne yake cewa babu dabal wannan ganga da tasfik da ake yi wanda suke a jahiliya, ko kuma taruwar jama'a ana maimaitawa da sauti guda. Za ga jama'a suna wannan, in ka je ɗakin Allah za ga suna yi da sauti guda. Bal dhalika bid'atun la yajuz. Ma'ana ya ce wannan bid'a ce, bai halatta ba musulmi ya dinga yin wannan. In dai lada kake nema ba, kayi abin da annabi ya koyar da sahabban zaka samu lada. Dan Allah ya ce man laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. In dai kana son Allah ya biya ka, to kai yadda annabi yayi. Shine addan zikiri addini ne. To gaba, ma huwa afdalu zikir? Duk da muna magana akan bayanin me zikirin da kuma wani zikiri ne mai falala. Tunda a farko nan ba ta farko mun ce ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwar aiki a wurin Allah shine zikirin nan. Wa azkaha, mafi tsarkakan aiki a wurin Allah babu kamar zikiri. Wa arfa'aha fi darajat, shine mafi ɗaukaka daraja a wurin Allah. Wani zikiri ne yafi? Yace afdalu zikiri la ilaha illallah, mafificin zikiri shine kalmar la ilaha illallah, tafi komai girma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ka je kana Allah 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 kawai ba, na ba zikiri kake ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikirin ya fi kowane zikiri girma a wurin Allah. Zan sake yi ta saboda muhimmancin sa. Afdalu zikiri kenan, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ma'ana kana cewa la ilaha illallah, babu wani an bauta bauta ta gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai yake bi da abokin tarayya shi Allah, lahul mulk, mulki gaba ɗaya nashi ne, shi ke badawa, shi ke kwacewa. Dan abin da aka baka aro aka baka kawai. Dan kana mulkin Najeriya ko kana gwamna ko kana ciyaman ko a gidanka kai ne shugaba, dan wani abu ne aka dan gutsura maka zuwa wani lokaci. Ka gane cewa mulkin gaba ɗayansa na Allah ne. Walahul hamd, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi Allah akan komai mai iko ne akan sa. Saboda haka wannan tsantsar tauhidi ne a cikin wannan zikiri. Banda wannan, ma'a tasbih wa tahmid, su ma suna da muhimmanci. Yin tasbihi subhanallah, wa tahmid da cewa alhamdulillah, wa takbir da Allahu akbar, Allahu akbar. Haɗawa da wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya ƙulu sallallahu alaihi wa sallam, musamman yake cewa ahabbul kalami ila Allah, dalilin kenan na farko, hadisi ne ingantacce cewa mafi soyuwar magana a wurin Allah arba'un, guda huɗu ne. Subhanallah na ɗaya shine subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Walhamdulillah na biyu, dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah. Na uku fa wala ilaha illallah, babu wani an bauta bauta da gaskiya sai Allah. Wallahu akbar, Allah shine mafi girma. Wannan su ne wato kalmomi da suka fi soyuwa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala guda hudun nan. Mu riƙe su da kyau, ka riƙe su, ka riƙa yi. Yana daga cikin mafifitan zikiri. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi zikiri na manzama da ya karanta za ga yana da sauƙi, da sauƙin riƙewa kuma. Amma wancan a baka ga tsawo, ga wahala, ga adadi mai yawa, a ce ka yi 1111.1. A wanda ya sa ka wannan kana ba kanka wahala. Ka yi na manzon Allah sama ya ishe ka, sai ka samu lada. Kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya yawaita, kuma su ne ake ce musu albaqiyatu salihat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, mun karanta su can baya ko? Wala haula wala quwwata illa billah a wata riwaya har ya zama biyar ma ba huɗu ba. Ka yawaita wannan, shi ma alkhairi ne mai yawa. Lakin ma a zikirin qalbi, tare da wato ambaton Allah na zuci, bayan kayi na harshe, zuciyarka ta kudirce, wajenka da cikin kashi, wal khariji, wa ma al'amal, kuma ka hada da aiki da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala fi da'atillah wa tarki ma'asiyati, kuma ka bar sabansa. Ba kana zikiri ba, kana yi da ba harshenka, amma ba zuciyarka ba ta zikirin. Aikinka aikace ba ka bauta ma Allah, sai dai kawai ka ce kai zakiri ne, mai yawan ambatan Allah ne, amma a zuciya zero, a aikace ma zero, sai dai a baki kawai. To wannan ba zai amfani ka ba gobe kiyama. Dole kuma ka bar saban Allah, sai zikirin ya cika da kyawu. Yace min aqwalis salaf, ƙarƙashin wannan dan ba ta farko dai akwai maganganun magabata. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim Allah mai rahama yake cewa innal abda ya'ti yawm al-qiyama, bawa zai zo gobe kiyama bi sayyi'atin, da zunubai masu yawa, amsalul jibal, kwatankwacin duwatsu masu girma. Fa yajidu lisana, sai ya samu harshen nan nasu da yake zikiri a nan duniya, sai ya same shi qad hadamaha, duk ya rusa wa'annan zunubai gaba ɗaya. Yawan ambatan da yake ma Allah Tabaraka wa ta'ala ciki da waje da aikinsa na alkai da yake yi, ya rusa dukkan zunubansa. Saboda me? Min kasratul zikrillah, saboda yawan ambatan Allah. Shi yasa ake so mutum ya saba da ambaton Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka saba da wannan, lokacin mutuwa sai ga Allah ya taimaki bawa, harshensa yana ambaton Allah. Kuma dama manzon Allah sama ya gaya mana, man kana akhiru kalamihi fi dunya la ilaha illallah, duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa a duniya la ilaha illallah ne, dakhala aljanna, ya shiga aljanna, ya gama. Mutuwa kawai ake jira. Ke sa ga wani ba lafiya ake so a samu masu hankali, masu ilimi su zauna kusa da shi, saboda ne ya samu cikawa kyakkyawa. Da an je na wasu batu, yana wasu maganganu da ba za su ba, sai ka dinga la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, la ilaha illallah, yana ji zai faɗa. Duk da malamai sun sha bamban, wasu ka ce ana iya gaya mai ya ce, wasu ka ce a'a kada a faɗa dan kada ya inkari ya ce ba za a faɗa ba, hatsari ne. Yasa wasu malamai suka ce a dinga yi da har ya ɗauka, kada ka ce wane ce kaza la ilaha illallah. Wannan mas'ala ce kilafiya bainal ulama, malamai sun kai sun komo, wasu na ganin ana iya faɗa, wasu na ganin a'a a dai dinga yi ana maimaitawa a gaban su har ya faɗa. To duk wanda ya saba da wannan zikirin zaka samu gaba ɗaya ya dace, saboda bakin ya ɗanyanta da ambaton Allah. In ya zo mutuwa ma sai ga ya dace, kamar da annabi yake cewa duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa a duniya, namiji ne ko mace, la ilaha illallah ne, ya shiga aljanna ya gama. Shi yasa idan mara lafiya, muna ƙara jawo hankalin ƴan uwa maza da matanmu, idan ƴar uwarki ko mahaifiyarki ko mahaifinki ko mahaifinka ko mahaifiyarka ko ƙaninka ko wanka, jazakumullahu khair, ya zo rasuwa, Allah ya taimake shi na la ilaha illallah, zai koma zuwa ga Allah, to ƙyale shi, kada ka mai wata magana. Domin annabi ya ce man kana akiru kalamihi, duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa kenan. Fiqhun maganar manzon Allah sallama a nan shine dole ya zama ƙarshen maganar kalmar shahada ce. Ba ya ce la ilaha illa ya ce kawo min shayi in sha. Yanzu wanne ne ƙarshen maganarsa? La ilaha illa ko kawo min shayi? Kawo min shayi shine ƙarshen maganar shi. Kaga ba a samu abin da ake nema ba.
To da ya faɗa kawo min shayi, sai ka sake faɗa la ilaha illallah, ko ka ce ya ce la ilaha illallah. In Allah ya sa ya faɗa, kana faɗa, ko ka ce ya ce ya faɗa, to ya zama cewa ya rasu akan haka, ƙarshen magana ta zama la ilaha illallah. An dace. Irin wa'annan bayan Allah suna samun sauƙi a kabarinsu. Wasu malamai suna cewa ko tambaya ba a musu a kabari, ana mai fatan zai samu rahama Allah. Da wanda tuberculosis ya kashe shi, tarin fuka, shi ma ana fatan ya samu rahama Allah. Da wanda ya rasu daren juma'a, kamar a ce misali yau Alhamis ne ko, kaga wannan daren daren juma'a ne, ko kuma yinin juma'a shi ma ya rasu, in dai musulmi ne ana mai fatan samun rahama. Jama'a ne masu wannan daraja wajen guda 18, ba lokacin zan faɗe su gaba ɗaya. Duk wanda ya da macen da ta rasu tana naƙuda za ta haihu, ko tana haihuwan ta rasu, da wanda gini ya faɗo masa, ga su nan dai da yawa, in ka lissafa sun kai wajen 18, dukka ana ce musu shuhada, shahidan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mu musulmi yan gata ne ba. Wani sai ya mutu shahada bai je fagen fama ba, Allah ya taimake shi yayi shahada. To da haka mu kula, idan ba lafiya a riƙa faɗin la ilaha illallah a gaban wannan mamacin, Allah ya taimaka ya faɗa, to an dace, an samu abin da ake nema. Allah ta'ala ya sanya mu dace gaba ɗaya. Mu koma littafin mu. Abu na biyu daga cikin abubuwan da ya kamata mu hararo, wayannan abubuwa da muke lissafa, idan kana zikiri, kana subhanallah walhamdulillah, ko kana karatun alqur'ani mai girma, ko kana wani aiki na da'a, sallah ce ko azumi, ko kana ba da zakka, ka tuna da Ubangijinka, to ka dinga hararo wannan a zuciyarka. Na farko, ka sa a ranka mafi soyuwar ayyuka a wurin Allah, mafi tsarki, mafi ɗaukakar daraja, babu kaman ambaton Allah, zikiri. Na biyu, afdalu al'amari sai lalace. Ke sa masallaci za ga mutum ya tashi na wa'azi ya fara soko kuma kaza, sai ga jama'a suna tashi suna bari shi. Ga wa'azi sun iya, ga baki, amma wannan abin ya kashe mutum, roƙo. Wannan bayan Allah suka cewa an tafi an ba su ba, suka ce sai sun kai ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ku je ku dinga cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wannan kalmomi guda biyar ku je ku maimaita shi, ku riƙa yi, za ku kamo masu kuɗin nan. Shi yasa talaka, namiji ko mace, in ya gwamnati kuɗi yayi aiki na alkhairi, kai ba ka da shi, ba baƙin ciki za ka yi ba, ba hasada za ka yi mishi ba. Wanda yanzu abin da yake kashe muke na ba, Allah ya wani bawan Allah a unguwarku, Allah ya mai tagomashi, ya rufa mai asiri, yana cire dukiyarsa masallacin da kuke sallah, yayi kaza yayi kaza, amma wasu na can suna bakin ciki kamar za su mutu mana, zuciya ta kumbura, yana kwana ba ya iya bacci. Wallahi kai asara. Abin da ya kamata kai shine abin da sahabban suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai Allah ya baka ladan abin da ya ba da. Ya ba da miliyan 100, kai ma sai Allah ya baka kwatankacin ladan miliyan 100 in kai don Allah. Amma ina kana can kana bakin ciki, kana hasada, ai wannan kuɗin nashi ma ya kamata a bincike shi, wannan Alhaji wane ya jawo kaya, kai kuma ka ɗau kaya. Ina tafsirin ba ya ga kaya ka ce yayi sata, ko za ka yi bayani a gaban Allah. Ka ɗau kaya, ka ɗau zunubi, za ka yi bayani a gaban Allah. Shi yasa wannan harshen namu mu yi hattara, mu shagaltar da shi da zikirin Allah, sai mu zauna lafiya ba. Amma a zagi wannan da kai a ciki, ko ka zauna kana sauraro, wannan haɗari ne. Su ba su yi haka ba, da yake bayan Allah ne, zukatansu zukatan wankakku ne, gettattu na sahabban manzon Allah sallama. Shi yasa suka cewa to ga wannan sun musu fintin kau, ba su yi bakin ciki da su ba, suna tambaya ne, ya Rasulullah, mu ma me za mu yi mu kamo wa'annan bayan Allah wurin lada, ko ma mu wuce su? Yace ku dinga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Duk da wani bawan Allah yayi aikin alkhairi, ba ka da hali ka yi tasbihi, Allah zai baka wannan ladan. Ina fata mun fahimta. Wannan shine abin da ya kamata. Annabi ya ba su wannan, suka dawo su ma suna yi, sai fa masu kuɗin nan suka ji labari, su ma suka fara subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ga yin sallah, ga azumi, ga zakka, ga aikin hajji, ga umra, ga taimakon marayu, ga taimakon iyayen marayu, ga ciyarwa, kuma ga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, duk sun hada. Suka ce kai, wayannan mutane sun cika naci, bari dai mu koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu gaya mai wayannan mutane kuma sun sake wannan ba. Suka ce ya Rasulullah, wayannan masu kuɗi ba sun tafi da ladan gaba ɗaya, yanzu abin da ka ba mu ma sun ki bar mana, sun ji muna yi, su ma sun kama suna yi. Me annabi ya ce? Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce, ɗaukaka ce Allah yake ba wanda ya ga dama. In kace za ka yi jayayya, ka yi baƙin ciki, ka yi hasara, kai za ka faɗi ƙasa. Kawai ku yi haƙuri, ba inda za ku yi. Allah ne, taimakon Allah ne. Kuma wallahi wasu masu kuɗin Allah yana taimakon su da haka mana. Sahun gaba ba ka riga su, suna nan a sahun gaban nan. In an tashi kuma taimako ba sai an tambaya ba, suna yi. Wannan falla ce Allah yake ɗauka wanda ya ga dama. Don kun san kullum na maimaita wannan magana, akwai wanda zai zo duniya wallahi ya ji daɗi, iyakan jin daɗi. Shi wannan wahalar wuta da ake ba bai sa ana yi ba. Don gidan shi 24 hours wuta ko mis ba ta yi, ta wuta ta ɗauke ko ta ɗauke, akwai kaya wanda za su ɗauki wannan abu. Akwai batiri guda ɗaya kawai ka ji miliyan 10, batir ɗaya an kafa shi haske ne kawai, ya ji daɗi a duniya kuma a lahira ga haske gobe kiyama. Shi ya tashi cikin wadata a duniya, haka ya tashi kuma ya koma kiyama cikin wadata. Mala'iku suna salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin, abincin Allah ta gare ku, shi gidan aljanna gashi. Saboda kyakkyawan zuciya da taimakawa talakawa da amfani da dukiyar da Allah ya bashi, ya san ajiya aka bashi. Wallahi wani kuma zai zo duniya ya wahala a duniya, kila ma ya faskare yana zalunci, an ce ya faskara daidai da sai manya manya, baya ganin mai kuɗin ne ya tafi ya bashi haka, kuma an biya shi haƙƙi ba zai abin da ya kamata ba. Kun ga a duniya ya wahala, ba jin daɗi, kullum cikin zufa da gumi yake, nefa sun ɗauke wuta ya san da zai yi, ba yanda zai abinci ma za a ci an rasa, duk wani ciwaciwa da yake ba ci gaba, ya tashi cikin larura, kuma Allah ya tashi cikin larura, ya mutu cikin larura, a tare shi kuma ya shiga wuta cikin larura. Allah ka tsare mu. Saboda haka wallahi mutum ya hatara, kada ka daina abin da kake yi in dai don Allah kake yi. Wani kuma zai ji daɗi a nan duniya, amma a lahira ya wahala, dan ya ja kayan mutane da gaske. Allah tsare mu. Wani kuma ba dukiyar, amma kuma ya ɗau kaya, ya zagi wane, ya ci naman wane, shi kuma can zai gane kurakuran shi, wahala shi ma. Muna fata Allah ta'ala ya raba mu da irin wannan larura mai girma. Allah ya sanya mu gama lafiya duniyar lahira. Allah ka sauka mana wannan rayuwa gaba ɗaya. Mu koma littafin mu na uku, ya ce afdalu kanz yudakkiruhu al-abd. Shi zikirin nan shine mafificin wato taska da ɗan adam yudakkiruhu yake iya ajiya, ya ajiye ta gobe kiyama ya same ta a gaban Allah, dan za a ba shi lada mai ɗimbin yawa. Taska ce daga cikin taskokin Allah na rahamarsa. Idan mutum ya daure yana wannan ambato, yana zikirin nan, in son samu ne bakin ka ya dinga motsawa, ya ka ɗaga murya ka sama ba, kowa yana ji. Za mu zo wurin adab, laduba da ya kamata musulmi namiji ko mace ya kiyaye wurin zikiri don ya samu lada, ba don wani abu ba. Isa da ga maza ba ta malikiya suke cewa kunuti ana yin shi a asirce ba a bayyana ba. Dan Allah yana cewa udu rabbakum tadarruan wa khufiya, ku ambaci Allah kuna masu kankan da kai kuma a asirce, ba kowa yana jin ku ba. Ta ga kunutun asuba a bayyana yake ko a ɓoye? A ɓoye ake yi, bayan raka'a ta biyu kafin a yi ruku'u. Wannan shine sunnan mutanen Madina, a yi shi a asirce ba a bayyana ba, saboda ba wani kake Allah ta'ala bai na ji ba, kurma ba ne, ba bai ba ne, yana ji yana gani. Dan me sai ka dinga Allah Allah? Wannan ba ladabi a ciki ba. Yau ka duba yadda mutane suke kiran Ubangiji suna zikiri, ko uban shi ba zai kira haka ba wallahi. Ko zai yi a ce da Allah ya daina kiran baban shi sunan baban shi, yana mudi mudi mudi, zai ji daɗi? Ba ladabi a ciki. Ba haka manzon Allah suke zikiri ba, Allah ya manzon Allah ya kuma sahabban su zikiri ba. Cikin natsuwa ake yi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Amma kana ihu, kana doke doke, wani ma yana dukan ƙirjin shi malam, ba natsuwa a ciki ba. Yau an samu zikirin alqur'ani ma ka samu wasu kana bibiyar tsangaya da ake sawa a cikin wayoyi, duba da mutanen makarantar qur'ani suke malam, abin ya koma wasa wallahi malam. Ko ba ku duba ne kuna gani ma'adatan qur'ani suke karatu, littafin Allah, magana Allah, mutum yana karanta ta yadda ya ga dama. Wani ma daga ƙarshen sura zai ɗauko min aljinnati wan nas, haka yake, wai shi ya ƙware. Wannan bid'a ce. Duk wanda wannan kun Allah ya kona shi wallahi, don ba haka Allah ya saba da Qur'ani ba, haka ya ce a karanta shi ba. Haka zikirin ma yadda annabi ya koyar kai ma kai, ba yanda ka ga dama ba. In ku kai yadda ga dama ba za ka samu yadda kake so gobe kiyama. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Saboda haka mu gane falala mai girma Idan za ka yi zikirin da wa'annan abin da muka ambata na uku, na guda uku, na ɗaya ka gane cewa shine mafificin aiki, mafi tsarkaka, mafi ɗaukaka. Na biyu, ka sa a ranka lokacin da kake wannan zikiri, karatun Qur'ani kake, tasbih kake yi, ka gane cewa ya fi ciyarwa da yin jihadi fi sabilillah. Na uku shine afdalu kanz, shine mafificiyar taska da za ka iya ajiya gobe kiyama ka same ta. Allah sanya mu dace gaba ɗaya. To yake cewa daga cikin maganganun magabata ƙarƙashin wannan akan maganar zikiri, yake cewa ko da ke mun karanta wannan, yake cewa Ibn Qayyim magana da yake ko da zunubin nan yayi yawa ya kai kwatankwacin girman duwatsu, to wannan harshen naka zai bushe shi gaba ɗaya. Gobe kiyama wannan zunuban naka Allah zai kankare maka su saboda mai yawan ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mutum yayi ƙoƙari ya dinga ambaton Allah. To akwai fa'idoji da kuma na duba a dunkule kafin mu zo mu ɗauke tsaye bayan ɗaya. Na farko dai wannan zikirin da ake cewa mu yi karatun Alƙur'ani mai girma, cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar da sauran azkar da ake yi. Na ɗaya dai al-ikhlasu lillahi ta'ala, dan adam yayi ya tsarkake Allah, yayi dan neman yadda Allah, ba dan a ce mai zakiru ba. Yau za ga jama'a wani ya ɗauko tasbaha fa ya kai abin da ya naɗa a hannun shi haka ana tafiya, subhanallah subhanallah, wa za ka birge? Kana nuna mutane kana zikiri. Wallahi ne hattara da nuna ayyukanmu. Kaga zikiri dai ibada ce kuma an ce ayi, amma wa za ka nuna wa? Har ka riƙe tasbaha kana tafiya kana nuna mutane kai wai zakiru ne. Kai don Allah. Yace iz huwa shartul awwal, domin fa wannan yi don Allah nan shine sharadi, condition na farko a wurin karɓar ayyuka, li qabulil a'mal. In dai kana so Allah ya karɓi aikin ka, shine kai don Allah. In kai ba don Allah ba, wannan aikin Allah baya so. Wa kullu amalin la ikhlasa fi, duk aikin da ba a yi don Allah ba, ba a tsarkake niyya a ciki, la fa'idata, ba yi da fa'ida, turja min, ba wata fa'ida da ake za a samu wannan aikin na bai da wani amfani gaban Allah. Bal qad yadur, wannan aikin ma zai cutar da bawansa gobe kiyama, dan Allah zai watsi da aikin, ba zai karɓa ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Gobe kiyama irin wannan ayyukan da aka yi ba dan Allah ba, da wanda aka yi na bid'a aka kirkiro aka ce manzon Allah ya ce alhali bai ce ba, aka ce sunna ce a garin Madina annabi yana alhali ba haka ba ne, aka cusa mutane suna yi, to wannan ayyukan Allah ba zai karɓa ba, za a watsa da su gobe kiyama. Me yake nuna mana haka? Domin gobe kiyama bayi za su taho a farfajiyar kiyama a inda ake shan ruwan Alkausara, dan bid'a ba zai sha wannan ruwan ba. Mai kirkiran zikirori ba na annabi bai ce wa mutane su yi, to shi ba ruwan Alkausara. Ruwan Alkausara kuma annabi ya mana bayani tsawon sa tafiya wata guda ne, kana iska kafin ka kai wannan wurin, faɗin sa ma haka. Kuma duk wanda ya sha wannan ruwan ba shi ba kishirwa har abada, in ji manzon Allah sama, sai dai ka sha ruwa dan sha'awa kawai, har abada ba za ka kishirwa ba. Saboda haka amma faɗan bidi'a ba zai sha ba. Saboda haka annabi sama yana wurin al'umma sai yana kira ummati ummati, al'umma ta kuzo, kowa zai sha wannan ruwa. Wasu jama'a suna zuwa suna wucewa lami lafiya, wasu kuma sun taho an tare su. A da ya ga mala'iku suna tare wani suka ce, annabi ya ce haka wa'annan al'umma ta ce ba. Mala'iku suka ce haƙula ilaisu bi ummatika, wa'annan ba al'umma ka ba ne. Me yasa? Qad baddalu dinaka ba'dak, sun canja addinin ka bayan ka kafa ka kuma zuwa ga Allah. Bayan annabi ya rasu sun canja addinin Allah, sun ɗauko san ransu kawai, don haka ba za su sha ruwan Alkausara ba. Tun daga nan kenan, in dai bid'a aka kirkiro addini a cikin sallah ne, a'a zikiri ne, aikin hajji ne, zakka ce, ko a ina ne ka kirkiro ta cikin addini ka soka, to kai ba shan ruwan Alkausara sai ka tuba. Allah ba mu ikon tuba gaba ɗaya, domin bid'a tana cutar da bawa. Abu na farko kenan daga cikin lamba da fa'idodi da ya kamata mu gani su. Na biyu, istihdarul qalb, lalle mutum fa ya halatto da zuciyarsa. Wanda ga yana zikirin amma wallahi hankali shi ba wani yake ba. Yi masu karatun Qur'an nan ba hankali na wani ba, wani ma ana mai liƙi ana abin nan, yana ta ihu, yana kaiwa yana komowa, hankali shi ba nan yake ba. To ana son kana zikiri ka halatto da zuciyarka tana nan tare da kai. Wa tadabbur, da kuma kai komo akan abubuwan da kake karanta, ma'anonin kana hararo su ko koya. In huwa al-maqsud min adh-dhikr, shine manufa na yin zikiri. Lokacin da kake yi ɗin nan zuciyarka tana tare da Allah ko kuwa Kana kuma kai komo wurin gano ma'anonin abin da kake faɗa na zikirin. Ka ce subhanallah, ka san ma'anar shi, tsarki ya tabbata ga Allah shi kadai, walhamdulillah, dukkan yabo da godiya su tabbata gare shi. Ka hararo wannan ma'anan, ka sa ta a zuciyarka, domin shine maqsud. Qala Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, Imam an-Nawawi Allah mai rahama yake cewa fi kitab al-azkar, a cikin littafin da ya rubuta na azkar, ya ce al-murad min adh-dhikri, abin da ake nufi da yin zikiri ba, hudurul qalb, shine zuciya ta halatto tana tare da Allah, ba zuciyarka tana wani wuri ba daban. Zuciyarka tana wani wuri daban, to wannan ba zikiri kake ba. Fa yanbaghi an yakuna huwa maqsuduz zakir, maqsuduz zakir fi, dole ya zama shine maqsud, manufa na mai zikiri, cewa zuciya tana tare da shi. Fa yahrisu ala tahsilihi wa yatadabbaru ma yadhkuru. Wannan sai ga ya samu abin da ake nema, ya kwaɗaitu akan samun wannan halatto da zuciyar nan lokacin da yake zikiri, kuma ya tintintinin ma'anoni abin da yake faɗa. Wa ya ta'aqqal ma'ana, kuma ya hankalta akan abin da yake karantawa na zikirin nan. Yace fattadabburu fi zikri matlubun, domin kai komo mutum yana hararo ma'ana a cikin zikirin da yake, wannan ana buƙatar wannan. Abu na gaba na uku, an yazkuru Allah ala tahara. In son samu ne, mustahabi ne ba dole ba, idan za ka yi zikirin nan ka zama cikin alwala, wannan mustahabi ne. Wa qad qala annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inni karihtu an azkura Allah azza wa jal illa ala tuhrin, aw qala illa ala tahara. A wata riwaya kenan musulma yake cewa ni ina kyamar in ambaci Ubangiji na madaukin sarki haka nan ba tare da tsarki ba, sai yayi alwala ya ci gaba da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan mustahabi ne, ana buƙatar haka. Abu na gaba dai, ma ja'a shar'u bi taqayyid, abin da shari'ar musulunci ta zo da shi, wannan ladabi ne mai girma kuma zai ba da fa'ida da yawa. Duk abin da shari'ar musulunci da shi a ƙayyade, ga lokacin da ake yin sa, ga adadin da ake yin sa, ka yi sa kai ma. Kada ka je ka ba mutane ka ce su yi kaza 153.2 za a dinga ta yin la haula wala quwwata illa billah, ayi kaza ayi kaza, aw tahdidi adadin muayyan, ko kuma abin da shari'a ta iyakance ga abin da za a yi fihi, kamar aqadati sala, kamar an gama sallah ba muna zikiri ba ka ce astaghfirullah astaghfirullah har sau nawa? Sau uku. To abin da shari'a ta kayyade ka yi shi yanda shari'a ta kayyade, ka huta kan kada ka je kana ƙare ƙare ko kana rage, kada ka ɗaga murya ka damu mutane. Za ka samu ko da asuba an gama sallah wasu bayan Allah suna kan da Qur'ani, sai ga mutum ya ɗaga murya yana damun wani. Wannan ba sunna kake ba. Saboda haka shine kai yadda zaka ji da kunnanka, ba so ake wani wai sai ya ji kana kaza ba, sai ka bata aikin ka a wurin Allah. Haka jama'a suke a cikin masallaci da ƴan uwansu su hana sakat. Wani yana yin zikirin na yi daban, a taƙaice yana jiwo kunnen ka, sai kuma ka hana shi sakat, ka cutar da shi. Maimakon ka samu lada kuma sai ka samu zunubi. Wa adam jahari bihi, kada ka dinga bayyana shi bayyanawa baligan wanda har zai wuce iyaka. Allah ta'ala ke cewa a Qur'ani dangane da tausasa murya, kada ɗaga ta. Allah ta'ala ke cewa wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufiya wa duna al-jahri min al-qawl. A cikin suratul A'raf aya ta 205 in ka duba za ka gani Allah ya ce ka ambace shi, wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, ka yi zikiri fi nafsika, a kokon zuciyarka ya zama akwai zikirin, tadarruan, kana mai kankan da kai, ba wani girman kai, wa khufiyatan, kana yi kuma a asirce, wa dunal jihar, ba ka bayyana ba inda zai damu mutane, ka yi shi daidai wa da wanda za ka damu mutane ba. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ƙarƙashin wannan aya yake cewa hakaza yustahabbu an yakuna adh-dhikr, ya ce haka ya kamata zikiri na Allah ya zama haka, la yakunu nida'an wa jaharan baligan, intaha. Yace kada ya zama ana ihu ana kira har sautin mutum yayi nisa da yawa, yana bayyana bayyanawa ya kai matuƙa, ni ya damu jama'a. Nan ne magana Ibn Kasir ta ƙare. Amma fa'idoji na zikiri ko suna da yawa gaskiya. Yas'abu haswa, zai wahala a ce mun iyakance su a wannan karatu, ko ma kwana nawa za mu yi, sai dai mu faɗi abin da ya sawwaka, ko da guda takwas ne. Na ga lokacin ma ya yan mintuna kaɗan suka rage ko dan mu tsaya, ba sauri muke ba wanda ya aike mu, ko ba haka ba? Sai mu tsaya nan wani mai koyi da Malam Abdullahi, Allah ya sa mu dace. Yawwa, sai mu samu mu karanta wannan, sai mu samu mu tsaya, don abun ba zai kare ba. To wa'annan fa'idoji Mutum ya yi amfani da wannan dama da Allah ya bashi. Yake cewa Ibn Qayyim ya ambato su, yana wahala a iyakance yawan fa'ida na zikiri idan mutum yana yi. Mun ambaci yaya zikirin yake, wanne yafi fa'ida. Yace anna li zikri aksar min mi'ati fa'ida, ya ce zikirin ne yana da fa'idoji fiye da 100. Wa zakara minha, sai ambato cikin littafinsa wa'annan ‘yan kaɗan. Mai son leƙawa da yawa sai ya bibiyi littafin Ibn Qayyim. Na ɗaya yake cewa daga cikin fa'idar zikiri, ya tsaro da shaiɗan, shi zikirin da yana kore shaiɗan, bai kasancewa tare da kai. Shi sa Umar ɗan Khattab ya cewa in yana tafiya nan, shaiɗan sai ya canja hanya. In yana bin ta sulluɓawa, shi kuma shaiɗan misali sai ya bi ta ina? Me sunan layin ku? Eh? Wai kowa sai layin su ba. To sai ya bi ta wata hanya daban, ba ya yarda su haɗa hanya da Umar ɗan Khattabi saboda ambaton Allah da tsayo akan gaskiya mana. To yin wannan zikiri yana korar shaiɗan, ya kuma turbuza shi a ƙasa, ya karya shi. Abu na biyu cikin fa'idar zikiri, annahu yurdi Rahman, yin wannan zikirin yana yardar da Allah mai rahama azza wa jal. Allah zai yarda da kai, in ko Allah ya yarda kai aka daɗi. Na uku daga cikin fa'idar zikiri, annahu yazidu ham wal gam, yana gusar da damuwa da baƙin ciki min alqalb, daga zuciya. In zuciyarka alqalb, daga zuciyarka. To da haka kana da damuwa don wani ga haka nan fa an tahi da safe kawai a lokacin zai ji kamar ya kashe shi, ko ba a samu in ya fito da safe kawai ko sai mai kai sannu sai ya ji kamar ya kashe damu, don me ma za a gaishe shi? Karanta Alqur'ani mai girma shine mafificin zikiri. Na huɗu daga cikin fa'idar zikiri, annahu yajlibu lil qalbi al farh was surur. Sabanin wancan kenan. Shi wannan zikiri yana jawo zuciya farin ciki da annashawa da murna a zuciya. Me yawan ambatan Allah zai zuwa da kana ina bakin ciki ba. Ala bi tatma'innul qulub, kana samun natsuwan. Mafi yawancin muna sakaci ba zikirin nan na sabah, na safiya da yamma ba kowa yake yi ba. Wallahi mu daure mu riƙa yi, za mu samu tsaro daga Allah. Ka yi da safe, ka yi da yamma, ka riƙe wannan azkar ka dinga yi, yana jawo arziki. Na takwas, innahu yaksu dhakira almahabata wal halawa wan nadra ila ghairi dhalika min alfawaid. Yake cewa daga na takwas, ya sai abin da yake tufasar da bawa ya samu kwarjini duk inda ya za a girmama shi, ba za a wulaƙanta shi ba. Wallahi malam, inda za ka dinga karanta Alqur'ani yadda ya kamata, ka yi zikirin nan na safe da yamma, wulakanci fa baka da shi. Allah ta'ala ya so, Allah zai girmama ka. Wayannan mutane suke neman su baka tsoro, ƙarya suke, za ka wuce lafiya lafiya. Ko tare jama'a kenan kai ma kuma bismillah bismillah wuce kawai, saboda za ka samu kwarjini gare su. Sai su kasa maka magana, sai wuce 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 da ne. Saboda haka mu yi abin da muke iyawa. Daga ƙarshe wani yana iya tambaya, to me bambanci tsakanin zikiri da addu'a? Akwai bambanci ba zikiri da addu'a. Ibn Qayyim fil Wabil Sayyib yake faɗa a fasali na biyu a littafin sai yake cewa zikiri afdalu min addu'a. Shi zikirin nan yafi ma addu'a fa. Zikiri yafi addu'a matsayi a wurin Allah. Kamar yaya? Yace to shi zikiri, azzikiru sana'un ala Allah. Shi zikiri fa yabo ne na Allah kake bansa. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Yabo kake ma Allah azza wa jal bi jamil awsafi, da dukkan siffofinsa kyawawa da sunayensa managarta. To wannan zikiri kenan. Wa du'a su'alul abd, amma shi addu'a ai bawa ne yake tambaya ko yake tambayewa, yake tambaye Allah hajatahu, bukatarsa a biya mai. Banda lafiya, Allah ka bani lafiya. Banda kuɗi, Allah ka bani kuɗi. Ina neman kaza, Allah ka bani. Shine addu'a, yana tambayar buƙata zai fa aina hadha min hadha. Malam yake cewa to ya zaka hada wannan da wannan? Wancan ambaton Allah ne da sunayensa managarta, wanda lokacin shi na amsawa, alhayyu alqayyum, subhanallah walhamdulillah. Ya zaka hada wancan zikirin da wannan addu'ar bawa? To da haka zikiri ya fi addu'a. Allah samu dace. Wa ma'lum, amma mafi abin sani fa, anna du'a min jumlati zikir, ita addu'a tana cikin dandazo na zikirin ita ma. Ai ita ma tana cikin dunkule ne na zikirin ba ita addu'a. Saboda haka amma zikirin shine mafi girma. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Malam, lokaci ya ko?
Sai mu tsaya nan, idan mun zo sai mu ci gaba da namba ta huɗu. Yaj'alu zakiru yasbiqu al-kulli hatta shuhada. Irin daraja da ya kamata ka dinga hararowa a zuciyarka cewa shi wannan zikirin fa yakan kai mai yin sa ya wuce kowa a lahira, hatta shuhada, hawan da suka yi mutuwa ta shahada, sai dai idan sun fi shi yawan zikirin su ma. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ayyukan nan. Za mu tsaya in Allah ta'ala ya so za mu tashi a darasi na 59 a wannan littafi. Allah ta'ala ya sanya mu dace, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi a wannan zama Allah ka biya mana. Alaikum assalam. Daga muryar kamalan bana ji ba. Shi wannan ne? Eh. Wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Za ka yi ta yi kawai, inda aka ce akwai adadi ka yi, inda babu kai ta yi kawai gwargwadon iyawarka. Akwai inda aka ce a yi sau 100, kana iya guda 100, 100 times ko fiye da haka. Ne haka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kama dan kayi nisyan, kayi mantuwa, kayi wani abu, Allah bai kama ka da wannan. Ai ganganci ne aka hana, ganganci shi aka hana. Ba yanzu ya inganta musulma, ai akwai zikirin da yake mutlaq ne. Mutlaq shine zaka yi shi a koyaushe, ko wani wani zaka yi. Akwai muqayyad da aka kayyade ko aka haddade iyaka kaza da kaza kaza. Bayan sallah liman ya ce assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ba muna ce astaghfirullah astaghfirullah guda nawa annabi yake? To kai uku ma ya ishe ka, kai shi. Wancan kuma ga kaman kul huwallahu ahad da sallar magriba ana yin sau nawa? Sau uku, three times after maghrib ko za ka yi sau uku. Amma sallar azhar da aka ce kai nawa? Sau ɗaya. Irin wannan abubuwan da aka ce muqayyad ne, an ce kai kaza kai, amma mutlaq kana iya abinka. Ai Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Allah, astaghfirullah astaghfirullah, kai kai, innahu kana ghaffara, me yawan gafara ne. In ku yi haka akwai alkhairi da yawa zai zo. To mutum ya yawaita wannan babu laifi, don musamman a zama ɗaya kawai yana istighfari a wata ruwaya sau nawa? Sau 100, wata ruwaya sau 70. To mutum ya shi manzon Allah idan shi ne malamai suke cewa nan wurin kaga istighfari mutum ya tai ba iyaka. In dai har manzon Allah sama suke cewa zai yi istighfari sau 100, 100 times, shi manzon Allah su zama zai yi ko sau 70, ni kai da ni sau nawa za mu yi kenan? Shi ba an gafarta mai zunuban shi gaba ɗaya, ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Kai kenan ya kamata irin wannan ka yawaita istighfari, gafara, neman gafara ga Allah. Saboda wanda ya yawaita istighfari, astaghfirullah astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, duk abin da ka roƙa Allah zai baka. In ƴaƴa kake so baka da su, ka yawaita istighfari. Haka wani bawan Allah zai tambayi Hassan al-Basri, ya Hassan, ya Imam, ba da ƴaƴa, ban samu haihuwa ba. Yace alayka bil istighfar, ka yawaita istighfari, Allah zai baka ƴaƴa. Kuma yayi ya samu ƴaƴan. Kuɗi ne ban da shi, ba money ko? Ha? To kai ta addu'a Allah zai kawo, astaghfirullah wa atubu ilai, Allah zai kawo kuɗi. Rashin lafiya ne, ciwon suga ya dame ka, ka rasa yadda kai, an je asibiti an ta wahala, hawan jini ne. Yace fa alayka bil istighfar, du istighfar, astaghfirullah wa atubu ilai, Allah zai baka lafiya. Ka koma garin ka ji jikinka yana kwani mana. A ga mutum na shekara 80 amma yana zuwa kasuwa ya dawo, kullum ambata Allah yake. Allah ya ƙarfafa abin da jikin nasa saboda ambaton Allah. Allah ya bar mai idanunsa ma yana gani saboda ambaton Allah. Kai kana nan kana fama da ciwon baya ɗan shekara 45 ko 50, shi ko yana nan garin mana. Ambaton Allah yana sa jikin bawa yayi ƙarfi wallahi. Cututtuka da kake ganin kana istighfari, Allah zai baka da shi. Ni kada mu ce a muna gwadawa ne ko haka ne ko haka ba ne. Ana so ka sami yaƙini. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am. Ka tsagaita, malam ya ce lokaci ya tafi ba. Na'am. Me nake cewa? Ba lada can, nan ko akwai lada saboda harshe na motsi, sai an haɗa wannan gaba ɗaya. Zuciya, harshe, dole gabanka. Ita ma gaba ce ai. To yi haƙuri, lokaci ya riga yayi, muka samu lokaci sai ai ta tambaya. Kun san akwai haddari sosai yanzu. Allahumma innaka, akwai haddari sosai. Rabbana, you ask me but after the lesson, no problem. You can ask after the lesson.
Allah ta'ala ya yafe mana gaba da kar mu tare mutane, akwai hadari. After the lesson you can come and ask, no problem. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati. Allah ka san, eh? To an samu 4,450. Muna fata Allah ta'ala ya saka mu da alkhairi. Ana tarawa ne saboda taimakawa bayan Allah marasa lafiya da ɗaliban sai karatu a nan. Ya kamata mu san junanmu, in ba ga wani ba mu je mu kai mai ziyara. Shine hadafin wannan tara kuɗin. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Na so a ce mana ya zo ya mana dan shi ma zakir ne. Kar makalla da an ma mu ka'idoji da fa'idoji, amma ya ce lokaci ya riga yayi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi yassir wa la tu'assir. La ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika. Akwai bayan Allah da yawa su da addu'o'i suna da yawa, Allah ya san bukatunsu, Allah ya biya musu. Akwai wata biya Allah, Hajiya Maryam, tana nan yanzu ma an kai ta India, ta ce do Allah sa ta addu'a. Tana cikin mata masu taimakawa marayu gaskiya. Ta ce a sa ta addu'a, za a mata aiki. Allah ta'ala ka ba ta lafiya, Allah ya sa ya zama kafara gare ta da sauran marasa lafiyan gida da asibiti, Allah ba su lafiya. La ila kuma akwai cin Imam Suma da ya tafiya, muna fata Allah ya dawo da shi lafiya, da sauran matafiyan mu bayan Allah, Allah dawo da su lafiya. Mamatan mu Allah gafarta musu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.